Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kallo da sauraro, musamman akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da sake saduwa da ku, barkamu da sake kasancewa akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. To alhamdulillah, a wannan YouTube channel, kamar yadda muka saba yin bayani, a guri ne da ya saba kawo fa'idoji daban-daban, a ɗauka daga kan abin da ya shafi wato tsirrai, itatuwa, ganyayyaki, furanni da kuma saiwoyi da kauciccika, da kuma ɓangaren da ya shafi ayoyin Alƙur'ani da surorin Alƙur'ani, da ma a sauka, ma'ana shi kan shi sirrin da akan yi da Alƙur'ani gabaki ɗaya, duk dai akan ɓangaren abin da ya shafi buƙatu da al'amura na yau da kullum. Sannan baya ga nan mukan kalli fannin da ya shafi ilimin muka, musamman ilimin astronomy, a ilimin falaki kenan, wato ilimin hisabi, ilimin tafiyar taurari, tafiyar rana da wata da sauran planet, ma'ana duniyoyi da muke da su, wato kaukabai kenan, da kuma abin da ya shafi wato ilimin tanjim. Ma'ana ilimin tanjim kusan suna da alaƙa da ilimin falaki, ko ma in ce wani ɓangare ne daga cikin ilimin falaki wanda ke bayani game da abin da ya shafi zodiac, burujai da mansions, munzuloli, da dai sauran planet ɗin shi ma dai har ila yau, wanda yake da alaƙa da tasiri da rayuwa na wasu al'amura na ɗan adam da makamantansu. To alhamdulillah, baya ga wannan ilimin muka da wasu karatuttuka da muke gabatarwa, akwai fannin da ya shafi ilimin ramli da kuma ɓangaren da ya shafi ma iya cewa ilimin fassarar mafarki, wato ilimin da ya shafi fassarar mafarkai daban-daban kenan. To kuma wannan YouTube channel wuri ne da yake ƙoƙarin fito da wasu muhimman al'amura waɗanda za su taimake ka a rayuwa ko su taimake ki a rayuwa, musamman ɓangaren da ya shafi abubuwa kuma har ila yau a al'adar Bahaushe a ƙasar Hausa, musamman inda Bahaushe ke rayuwa da wasu al'amura da Bahaushe ke gudanarwa, da dai abubuwa daban-daban da ya shafi adabi na gargajiya na Malam Bahaushe. Duka mukan yi ƙoƙarin nazari mu kalli wasu bayanai waɗanda suke da alaƙa da wannan ɓangaren. Sannan baya ga nan kuma mukan yi ƙoƙari ganin cewar mun ainihin gabatar da wasu fa'idoji waɗanda na san tuni baya ga fa'idojin da muke gabatarwa, mun fara karatu fannin da ya shafi ilimin hisabi, wanda mun fara da mataki na farko. Na tabbatar da masu bibiyar mu sun san yanzu muna kan mataki na biyar inda muka tsaya. A yau in Allah ya da za mu tashi a mataki na shida. Sannan fa'idoji su ma za mu ci gaba da yin bayani dalla-dalla, ma'ana ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda muka saba yin bayani, domin al'umma masu bibiye da mu su samu damar fa'idantuwa da waɗannan fa'idoji da muke magana a kansu. Saboda haka masu kasancewa tare da mu, a ci gaba da kasancewa tare da mu, musamman kuma waɗanda suke bibiyar mu sababbi, to a yi ƙoƙari a danna subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka ne zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko muka saki wata fa'ida, za a sanar da kai ko a sanar da ke, ma'ana ta hanyar danna subscribing sannan a danna ƙararrawar sanarwa bayan an yi subscribing kenan. Sannan kuma masu bibiyar mu ta shafin mu na WhatsApp, ma'ana lambar da muke WhatsApp da ita da kuma Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da kuma Telegram. To masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Kamar yadda ne bayani, a yau in Allah ya so yarda, a cikin karatun da muke na ilimin falaki, wato ilimin hisabi, Za mu tashi akan mataki na shida, kuma har yanzu dai muna kan mataki ne na bugu a mataki na shida, inda ake fitar da lissafi, ma'ana yadda ake fitar da adadi, ta yarda idan ka iya wannan bugu, to zai baka daman duk wani isimi ko wani sirri da aka ce a buga shi a fitar da shi a ƙasa, za ka iya bugawa cikin sauƙi kuma ka fid da shi. Sannan in aka ce a yi addu'a, sannan sai a shiga addu'ar da ake so. Akwai buge-bugen ma da su kaɗai idan aka buga su aka fitar, to magana ta ƙare. Ma'ana wasu bugun buga su ake a tsallaka, wasu kuma bugun buga su ake a yayyafa turare a ba su, wasu kuma bugun buga su ake yi sannan kuma a ja aiki ko wani isimi da dai sauransu. To a yau insha Allahu Rabbi za mu tashi akan mataki na, ma iya cewa mataki na shida. Baya ga mun tsaya mataki na biyar, a inda muka yi bugu, mun yi bugu da ainihin wato uku uku, mun zo mun yi bugu da hurhudu. To a mataki tun daga farkon fara bugu da biyu, muka zo muka yi bugu da uku uku, muka yi bugu da hurhudu. To a yau za mu tashi akan bugu na biyar biyar zuwa inda Allah ya nufa mu tsaya. To saboda haka idan ka sa biyar a matsayin siɗira, sai ka sa biyar a matsayin kulki, kamar yadda na ce baƙin da aka fara sawa a sama shine siɗira, baƙin da aka ajiye a ƙasa shine kulki. Ma'ana lambar da aka fara rubuta ta a sama ita ce ake ce masu siɗira, lambar da aka fara rubutawa a ƙasa ita ce matsayin kulki. Kuma a koda yaushe kamar yadda muka saba bayani, kulki shi ke dukan siɗira. Kulki shi ke bugun siɗira, sai ya ba da amsar adadin da ake nema a samu. To idan muka kalli biyar a karatunmu na baya can, mun ce ha'un babba, ma'ana ha babba ita ke ɗaukar adadi biyar. To sai mu ce ha babba ita ce matsayin siɗira. Sai kuma muka ƙara cewa ha babba, ma'ana ha'un babba, ita ce matsayin kulki. Kuma mun ce ita siɗira tana ƙaruwa da ɗaiɗai, amma kulki yana nan a matsayinsa har sai an kai ƙarshen bugu. Sai dai kawai idan siɗirar ta ƙaru, to wannan kulkin shi zai bigi ainihin wannan siɗirar har ya fitar da adadin da ake so ya fitar. To saboda haka yanzu farkon bugu da biyar biyar, biyar ce za ta bigi biyar, ma'ana ha babba ha'un za ta bigi ha'un. Kuma mun ce haɗin nan za a yi mata wasali ne, sai ta ɗauri ainihin haɗin, ɗayar haɗin, ma'ana ha guda biyu kenan, ha'un babba guda biyu kenan. Da ka ce ha, ka ce ma'ana biyar sau biyar kenan, ha ha biyar sau biyar kenan. Ma'ana ha'un ta ɗaura ha'un sai a ce ha ha. To amsar da zai baka 25 ne, sai ka ce ha ha kum, ha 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 kum, ma'ana biyar sau biyar zai baka 25 ne. Duk inda ka ce biyar sau biyar zai baka 25. To idan ka zo bugawan sai ka ce ha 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 kum, ha ɗin ita ce biyar, kun ɗin ita ce 20. An samu 25 kenan. Ha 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 kum 25 kenan, saboda ha ha ɗaurin nan da ta yi shine biyar sau biyar, kamar ka ce 5 times 5. Ha ɗin biyar, kun ɗin 20, shine sai zama ha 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 kum 25 kenan. To sannan sai ka ƙara ɗaya akan siɗira, ma'ana akan biyar, sai ya zama shida. To idan ya zama shida, sai biyar, kamar yadda na ce kulki yana nan bai canza sai an kai ƙarshe. To sai ya zama biyar sai ta bugi shida. Yanzu shidan nan ita ce matsayin siɗira. Saboda siɗira ita ke ƙaruwa da ɗaiɗai, kulki yana nan yadda yake. To idan ka ce biyar sau shida, to biyar ɗin nan ha babba ce, ma'ana ha'un babba, sai kuma shidan nan wawun ce, ma'ana wau kenan. To idan kana so ka biga sai ka ce biyar sau shida, shine zai zama hau lum. Biyar sau shida zai zama hau lum, ma'ana 30 kenan. Biyar sau shida sai ya baka 30, hau lum ya zama 30 kenan. Saboda a biyar ɗin ita ce ha, wa ɗin wawun ita ce shidan, hau ɗin ma'ana ha babba Wa ha'un babba ta ɗauri wawun shine hau, lun ɗin kuma shine lamun, 30 ne. A karatun da muka yi a baya mun faɗi adadin baƙaƙe, wanda na tabbatar in dai mutum ya haddace zai tabbatar da a baya mun faɗi cewar lamun tana ɗaukar 30. To idan zaka bige adadin sai ka ce hau, ma'ana biyar so shida kenan, lun amsar shine 30. Wannan bugu na biyu kenan. Sai kuma na gaba, a shidan nan sai ka ƙara mata ɗaya sai ya zama bakwai, sai ka ajiye biyar ɗin. Biyar ɗin dai tana nan ba ta ainihin ƙaruwa saboda ita kulki ce, ita kuma shida tunda ita ce sidira an ƙara mata ɗaya sai sidirar, sai yanzu za a buga da bakwai. To idan aka buga da bakwai sai ka ce to a biyar ɗin ha babba ce, sannan bakwai zaira ce. To idan ha'un ta ɗauri zaira sai ya zama haz, sai ya zama haz ha kum, haz ha kum, ma'ana biyar sau bakwai shine zai baka 30, haz ha lun kai, haz ha lun, ma'ana biyar sau bakwai shine zai baka 35, haz ha lun, saboda haz ma'ana biyar sau bakwai kenan, ha ita ce biyar, lun ita ce 30. To idan ka buga biyar biyar a sau bakwai shine zai baka haz ha lun, biyar sau bakwai 35 kenan. Saboda ha ɗin ha babba ita ce ta ɗauri zaira, zaira ita ce bakwai, sai zama haz, haz ɗaurin shine ma'anan times, shine ma'anan sau. Ha ɗin ita ce biyar, lun ɗin ita ce 30, sai zama haz ha lun, 35 kenan. To sannan idan ka zo kuma ka sa a takwas, ma'ana akan su ɗin ka ƙara ɗaya sai ya zama takwas, sai ka ajiye biyar ɗin da har ila yau. To biyar sau takwas nawa zai baka? Sai ka ce haha mun, ma'ana ha'un babba ita ce ha babba, sai ta ɗaura ha ƙaramin mai ruwa, ma'ana ha'un ƙarama, sai ta zama haha. Amsar biyar sau takwas 40 kenan, sai ya zama haha mun, haha mun, ma'ana mimun ɗin nan shine matsayin 40. Mimun matsayin 40 yake, kamar yadda muka yi karatun sanin adadin huruful hijaiya a baya, sai ya zama haha mun, ma'ana biyar sau takwas haha mun, an samu 40 kenan. To baya ga nan kuma sai ka ƙara tara, sai ka ce to biyar sau tara, biyar sau tara nawa zai ba da? Zai ba da 45. Idan zai ba da 45, ya za a kira shi? Sai ka ce biyar ɗin za ta ɗauri ɗa'un ne, domin ɗa'un shi ke da harafi tara, ma'ana ɗa musu hannu kenan, ɗa'un shi ke da harafi tara. To idan ha'un babba, ha babba kenan, ta ɗauri ɗa'un sai ya zama haɗa. Amsar 45 ne, sai ya zama ha mun, haɗa ha mun, haɗa ha mun, ma'ana 45 kenan. Biyar sau tara, biyar ɗin ita ce kulki, ɗa'un ita ce suɗira, haɗa ma'ana ɗaurin shine times, sau kenan. Ha biyar, mun 40, sai zama haɗa ha mun 45 kenan. Biyar sau tara ma'ana 5 times 9 kenan, sai zama 45. Eh, to sai ka ce haɗa ha mun, an samu 45 kenan. To sannan kuma sai ka zo sai ka buga da 10. Eh, bugu na ƙarshe kenan. Bugu na ƙarshe shine zai baka biyar biyar sau 10 nawa kenan? Sai ya zama 50. A biyar ɗin ita ce muka ce ha'un, ha babba kenan, sannan goman ita ce ya'un. To amsar da zai baka biyar sau goma 50 ita ce nunin. E, nunin ita ke ɗaukar adadi 50. Sai ka ce hai nun, hai nun, ma'ana biyar sau 10, ha ɗin ita ce ha babba kulki, ya ɗin ita ce suɗira, ɗaurin shine sau, sai ka ce hai, ma'ana nun ita ce amsar, wato 50 kenan. Nunin ita ke ɗaukar adadi 50, biyar sau 10 abin da zai baka 50 kenan. To baya ga nan kuma mun ƙare bugun biyar da biyar biyar kenan, sai kuma mu shiga ɓangaren bugun da ya shafi shida. Yawwa, duk bugu idan aka zo farkon bugun, adadin da ka sa na suɗira shine kuma adadin da zaka samu na kulki a ƙasa, ma'ana shi zaka sa a ƙasa. To idan ka ce shida ta bigi shida a mataki na farko kenan, bugun da ake da shida shida bayan mun kammala bugu da biyar biyar, To shidan nan wawun ce ta bigi shida, kamar yadda muka ce ɗauri shine matsayin sau, times kenan. Sai ka ce wawa, ɗaurin kenan, ma'ana shida sau shida kenan. Da ka ce wawa, ma'ana ka ce shida sau shida, amsar 36 zai baka. Sai ka ce walun, wawa walun, ma'ana wa ɗin ita ce shida, lun ɗin ita ce 30. Sai ka ce wawa wa lun, an samu 36 kenan. Wawa wa lun, an samu 36 kenan. Wa ita ce sidira shida, wa ita ce wawun, ita ce sidira, wawun ita ce kulki. To shida za ta bugi shida. In aka yi wasali akan kulki, wa. In aka yi ɗauri akan sidira, wawa, ma'ana an buge ta kenan, an yi times. Idan za a ba da amsa 36, wa shida, lun 30, sai ya zama wawa wa lun, sai ya zama 36 kenan. A ma'ana a bugu na farko da aka fara da bugun shida shida. To idan ka ƙara ɗaya akan shida akan sidira, sai ya zama bakwai. Kulki yana nan dai, muna bugawa da shida ne tunda mun gama da kulkin biyar, yanzu muna magana ne da kulkin shida. Sai ka ce to shida ta bugi biyar, me zai ba da idan shida ta bugi biyar? Sai ka ce waz. Amsar ba mun, waz ba mun, saboda wa ɗin ita ce shida, a zaira ita ce bakwai. Idan ka yi ma kulki wasali a sama, sai ya zama wa. Idan wa ɗin ta ɗauri zaira, sai ya zama waz, waz. Idan ainihin amsar abin da zai baka, ma'ana shida sau bakwai, 42. Biyun nan ita ce ba'un, mimun shine 40. Sai ka ce waz ba mun waz ba mun waz. Biya shida sau bakwai, ba biyu, mun 40, shida sau bakwai 42. Sai ka ce was ba mun, an samu 42 kenan. Sannan sai ka dawo ka ƙara ɗaya akan bakwai, sai ya zama takwas. Sai ka ce biyar sau shida sau takwas, saboda kulkin da shida muke yanzu bugu, kuma sutura kamar yadda na ce tana ƙaruwa. Mun gama bugu da bakwai, yanzu da takwas za mu buga. Idan ka ce waha, a ha ƙarami kenan, ha'un ƙarama, wawun ta ɗaura ha'un, sai ka ce waha. Amsar ha mun, waha ha mun, ma'ana an samu shida sau takwas ya zama 48 kenan. Waha mun, waha mun, ma'ana wawun ɗin ita ce shida matsayin kulki, an mata fataha, wasali sama, ta ɗaura ha ƙarami, ƙarama, ha ƙarami, ma'ana ha'un ƙarama, sai ya zama waha. Amsar 48. Sai ka ƙara samun wata ha'un ɗin, sai kuma mimun, sai ya zama waha ha mun, waha mun, an samu 48 kenan. Waha ha mun, 48 kenan. Sannan sai ka ƙara sa ainihin wato ɗaya, ka ƙara akan takwas, sai ya zama tara. Sai ka buga da ainihin shida. Idan ka buga da shida, sai ka ce waɗa. Amsar shida sau tara, waɗa. Shida sau tara, waɗa da nun, ma'ana 54. Waɗa da nun, 54 kenan. Da ka buga ka ce waɗa da nun, 54 kenan. Wawun shida, ɗa'un ita ce sidira, wawun ita ce kulki. Sai ka buga ka ce waɗa, ma'ana shida sau tara, da huɗu, nun 50, sai zama waɗa da nun, an sami 54 kenan. Sannan sai ka buga da 10. Idan ka buga da 10, ka sa wawun a ƙasa a matsayin kulki, 10 a matsayin sidira, sai ka ce wai sun, wai sun. Ma'ana shida sau 10 sai ya baka 60 kenan. Shida sau 10 sai ya baka 60 kenan. Wai ma'ana shida ta ɗauri ya'un, ma'ana wawun shida ce, ya'un 10 ce. In ka ce wai, ka ce shida sau 10. Sai ka ce sun, ma'ana swadin, ma'ana swadi shine zai baka 60. Musamman bugu da muke yi, muna yi ne a ɓangaren magarib, saboda a ɓangaren magarib mun ce a ma'ana 60, sadun shi yake ɗaukar 60, sadun shi yake ɗaukar 60 a adadi na ɓangaren da ya shafi magarib. Saboda haka dukkan bugu akan abin da ya shafi sidira yana tafiya ne a ɓangaren da ya shafi magarib, Musamman wajen fitar da alƙalma na suɗura a ƙasa na lissafi. To idan ka ce wai amsar sun 60 kenan, swadin ba, ma'ana shidda sau 10 shine zai baka 60 kenan. To idan ko muka shiga har ila yau a wato bugu na bakwai, mun gama bugu na shida, ma'ana kulki na shida, to za mu shiga kuma bugu da kulkin bakwai. Za mu shiga bugu da kulkin bakwai. To sai ka ce a bakwai sau bakwai me zai bada? Bakwai sau bakwai, zaira ita ce bakwai, ma'ana zayyun, sai nan sai ta ƙara bugun wata zayyun ɗin. To bakwai sau bakwai sai ka ce zaza ɗa mun, zaza ɗa mun, ma'ana zayyun ta ɗauri zayyun, zaira ta ɗauri zaira, sai ka ce zaza ɗa mun, ma'ana 49 kenan. 49, ɗa ɗin ita ce tara, mun ɗin ita ce 40, zaza ɗa mun. Sannan sai ka dawo ka ƙara cewa sai ka ƙara ɗaya akan bakwai sai ya zama takwas, sai ka buga dai da ainihin zaira ɗin, sai ka ce to bakwai sau takwas, sai ka ce zayyun, ma'ana zaira ta bugi ha ƙarami, ma'ana ta ɗauri ha ƙarami, sai ka ce zaha zaha wa nun, ma'ana bakwai sau takwas, zaha wa nun shine zai baka 56. Zaha wa nun 56, saboda zayyun ma'ana zaira ta ɗauri ha ƙarami, ha'un ƙarama, sai ya zama zaha. Amsar ma'ana bakwai sau takwas, wa ɗin ita ce shida, nun ɗin ita ce 50, sai ya zama zaha wa nun. An sami a 56 kenan, zaha wa nun, an samu 56 kenan. Sannan sai ka sa tara, ma'ana akan sutura kamar yadda muka ce tana ƙaruwa, in ka ƙara ɗaya akan takwas sai zama tara, sai ka ce to kulki yana nan, sai ka buga bakwai sau tara. Zayyun ma'ana zaira in za ta bigi tara sai ka ce zaɗa, ainihin ma'ana zayyun ta ɗaura ɗa'un sai ya zama zaɗa ja sun, zaɗa ja sun, ma'ana 63 kenan. Saboda da ka ce bakwai bakwai sau tara zai baka zaɗa ja sun, ma'ana 69 kenan. Zaɗa bakwai sau tara, ja uku, sun 60, sai zama 69 kenan. To a baya ga nan kuma sadin shine 60, ja ɗin ita ce jimun, ma'ana jin ƙarami kenan, ko kuma jimun shi yake matsayin uku, sun ɗin shine 60, sadin sai ya zama zaɗa jasu, ma'ana 63 kenan. Idan ka sa a 10, ma'ana akan tara ka ƙara ɗaya sai ya zama 10, to sai ka ce zaira, ma'ana zayyun bakwai sau 10 sai ya zama zai un, zai un, ma'ana bakwai sau 10 sai baka 70 kenan. Bakwai sau 10 sai baka 70 kenan. 70 kuma ita ce ainun, ma'ana ko mu ce an baki ko allikafa a karatunmu na allo, to ita ce ake kira ainun, ma'ana 70 kenan, ita ke ɗaukar adadi 70. In ka ce bakwai zaira ce, zayyun kenan. In ka ce ya'un ta ɗaure ta sai zama zai amsar un, zai un, ma'ana bakwai sau 10 70 kenan. To alhamdulillah za mu takaita a nan insha Allahu rabbi, a kashi na bakwai za mu ɗora akan inda muka tsaya. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. A dai ci gaba da kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, kuma a yi ƙoƙari a yi subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Insha Allahu rabbi za mu ɗora, za kuma a ci gaba da samun shirye-shirye masu matuƙar tasiri da amfani wanda za su taimake ka ko su taimake ki a rayuwa da fa'idoji masu girman gaske insha Allahu rabbi. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa kuma ya ba mu ijaba akan dukkanin al'amuran da muka tasa a gaba, akan dukkanin abin da muke addu'a Allah ya ba mu ijaba. Sannan kuma lambar mu da muka saba bayani ta shafinmu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 8133332289. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.